Masu sauraro, Assalamu alaikum. Aisha Sharif Babba ke muku barka da hantsi. A cikin shirin za ku ji cewa Amurka ta ce ita da China sun amince da rubanya yawan jiragen saman da za su riƙa zirga-zirga a mako a tsakanin ƙasashen. Wata 'yar siyasa a Ecuador ta tsallake rijiya da baya a wani harin bindiga da aka kai mata a yayin da take yaƙin neman zaɓen kujerar 'yan majalisar yankinta. A Najeriya, hanyar da ta tashi daga Kankara zuwa Sheme a jihar Katsina na neman zama wani siraɗin mutuwa saboda ayyukan 'yan fashin daji.
An daɗe ana yin wannan hare-hare, gaskiya fi sabilillahi. Dan ko jiya Juma'a, kasuwar Sheme ita ce babbar kasuwa a nan wajejen. Mutanen nan sun hito da safe sun kakkashe mutane, kuma sun anshe masu abubuwa, kuma sun kore wasu daji.
A ɓangaren wasanni kuwa, yau ce rana ta biyu ta ci gaba da wasannin Premier League makon farko a kakar 2023 da 2024. To filinmu na lafiya zinariya za mu taɓo batun ciwon siga da kuma yadda cutar kan shafi mata masu juna biyu ne. To amma kafin nan ga labaran duniya. Babban mai shari'a a Hawaii ya bayar da umarnin a gudanar da bincike akan yadda ake aikin kashe wutar dajin birnin da ta kawo wato da kawo yanzu ta kashe mutum akalla 67. Ana dai ta tuhumar mahukunta akan ko za su iya yin wani abu wajen gargaɗin mazauna tsibirin Maui.
Hawaii's Governor Josh Green says he's ordered a review of the response.
Wakilin BBC ce gwamnan Hawaii Josh Green ya ce ya bayar da umarnin a duba yadda aikin ceto da shawo kan wutar ke gudana, kuma iska mai ƙarfin da ake na ƙara rura wutar dajin da ke ci. Yawancin garin Lahaina duk ya zama toka. An dai bawa wasu daga cikin mazauna garin damar zuwa su ga yadda wutar ta lalata musu gidaje. An umarci wani tsohon attajiri Sam Bankman-Fried da ya zauna a gidan yari a Amurka har sai an saurari shari'ar da ake masa nan gaba cikin shekarar nan akan zarge-zargen zamba cikin aminci.
US District Judge Lewis Kaplan, who sent him back to jail, concluded.
Wakilar BBC ta ce wani alkalin gunduma a Amurka Louis Kaplan, wanda ya mayar da shi gidan yarin, ya ce akwai yiwuwar Bankman-Fried ya yi yunkurin ba da matsala wajen gabatar da shaidu har sau biyu tun bayan da aka tsare shi a watan Disambar bara. Mr. Bankman-Fried shine ya kirkiri hada-hadar kuɗin intanet ta crypto. Ya dai musanta cewa ya saci biliyoyin dalolin kwastomomin da suka zuba kuɗinsu don ya mayar da asarar da ya yi a sauran harkokin kasuwancinsa. Wata 'yar siyasa a Ecuador ta ce ta tsallake rijiya da baya a wani harin bindiga da aka kai mata a yayin da take yaƙin neman zaɓen kujerar 'yan majalisar yankinta. Estefani Puente ta ce lamarin ya faru ne a birnin Quevedo a ranar Alhamis da rana, wato kwana guda bayan an kashe ɗan takarar shugaban ƙasar Fernando Villavicencio. Mr. Puente ta ce wasu mutane biyu akan babur su riƙa harbin motar da take ciki kafin su gudu. Ta dai dan samu rauni a kafaɗarta. An dai kashe 'yan siyasa uku a yayin da suke yaƙin neman zaɓen da za a yi a mako mai zuwa Ecuador, abinda ake danganta lamarin da karuwar ayyukan 'yan daba. To labaran duniya na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. An ɗauki taron da manyan hafsoshin sojin Amurka ta wato Afirka ta Yamma za su suka shirya yi don tattauna batun juyin mulkin Nijar. Ana sa ran taron ƙungiyar wanda ECOWAS ta kira za a yi shi ne a Accra, babban birnin ƙasar Ghana a yau. Babu wani dalili da aka bayar akan daga taron. A ranar Alhamis shugabannin ƙasashen Afirka ta Yamma suka bayar da umarnin cewa dakarun ƙungiyar su kasance cikin shirin ko ta kwana don kawo wato don dawo da mulkin farar hula a Nijar. Amurka ta ce ita da China sun amince da rubanya yawan zirga jiragen sama da su riƙa zirga-zirga a cikin mako a tsakanin ƙasashen. Wannan na daga cikin matakin da ƙasashen biyu suka ɗauka a baya na rage yawan jiragen da ke zirga-zirga tsakanin su a mako saboda annobar corona. Nan da zuwa watan Oktoba mai zuwa kowace ƙasa za ta bar jirage 24 su sauka ƙasar ta daga ɗaya ƙasar. To amma duk da haka adadin zirga-zirgar jiragen dai ta ragu idan aka kwatanta da kafin ɓullar annobar coronar. Ofishin jakadancin China Amurka ya ce yana fatan wannan sauyi da aka samu zai bunƙasa harkokin cinikayya da ma zirga-zirgar mutane a tsakanin ƙasashen. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. Tuma da yanzu kuma sai rahotannin da muke ɗauke da su a cikin shirin, kuma za mu fara ne daga Brazil, inda jami'an 'yan sanda a ƙasar suke binciki wani gida da wasu mutane huɗu da ke da alaƙa da tsohon shugaban ƙasar Jair Bolsonaro a wani ɓangare na binciken zargin almubazzaranci da kuma halasta kuɗaɗen haram. 'Yan sanda sun ƙwace wata kwamfuta da wasu takardun bayanai da sauran wasu abubuwa mallakin wasu sojoji uku da kuma ɗaya daga cikin lauyoyin Bolsonaro. Ga dai fassarar rahoton editan BBC Leonardo Rocha.
'Yan sanda sun ce Bolsonaro ya karɓi kuɗi da suka kai dala Amurka miliyan 1 daga wajen wasu jami'ai waɗanda aka ce shugabanni ne suka ba shi kyauta lokacin da yake shugabancin ƙasar. Cikin wasu manyan abubuwa da aka ce sun yi ɓatan dabo a yayin shugabancinsa, akwai wasu sarƙoƙi masu daraja da kuma wasu sassaƙe-sassaƙe da aka yi da sunan mallakin ƙasa. Mutanen huɗu da aka bincika an ce su suke sayarwa ko kuma suke yunƙurin sayar da waɗannan abubuwa a madadinsa. Amma tsohon shugaban ƙasar ya musanta yin ba daidai ba. Ya ce gwamnatin masu sassaucin ra'ayi da ta karɓi iko a watan Janairu ta ci mutuncinsa. Sai dai masu gabatar da ƙara a Brazil sun ce hujjojin da aka samu a kan Mr. Bolsonaro daga wajen matarsa da kuma wasu masu taimaka masa ba ƙananan hujjoji ba ne.
Buhari Muhammad Fage da fassarar rahoton Leonardo Rocha. To a Najeriya, al'ummomin wasu garuruwa da hanyar nan da ta tashi daga Kankara zuwa Sheme, wadda kuma ta ratsa yankunan ƙananan hukumomin Kankara da Bakori da kuma Faskari a jihar Katsina, tana neman ta gagara biyuwa. Sakamakon yadda 'yan bindiga ke yawan tsare matafiya, suna yi musu fashi da kuma sace mutane don neman kuɗin fansa ko ma yi musu kisan gilla. Umar A. Umar Kakumi, wani mutumin yankin da hanyar Kankara zuwa Sheme ta ratsa, ya yi wa Abdulsalam Ibrahim Ahmed ƙarin bayani kan halin da hanyar ke ciki da kuma mahimmancin ta wajen sada jihohin Katsina da Zamfara da Kebbi har zuwa jamhuriyar Nijar.
To halin dai da hanya ke ciki shine 'yan fashi ke yawan tare ta, wa'annan 'yan ta'adda. Ko da yaushe, da safe da rana da yamma da daddare, tare ta suke, suna kashe mutane, wasu su kora su daji. An daɗe ana yin wannan hare-hare gaskiya fi sabilillahi, dan ko jiya Juma'a kasuwar Sheme ita ce babbar kasuwa a nan wajejen. Mutanen nan sun hito da safe sun kakkashe mutane, kuma sun anshe masu abubuwa, kuma sun kore wasu daji.
Kamar mutum nawa suka kashe?
Na Juma'an nan daga Kankara zuwa Sheme abin da muka kiyasta sun kashe wajen mutum tara, kuma sun kora wajen 23 daji bayan sun anshe masa mashina. Da sauran dukiyoyi a mota ɗin, in suka ga wani abu muhimmi za su ɗauke shi a mota su tafi da shi.
To ya batun tsaro fa?
To tsaro ana bakin ƙoƙari saboda akwai mobile, akwai sojoji suna bin hanya. Lalle suna bakin ƙoƙarinsu. To abubuwan dai muka ga abin yayi yawa. Idan an tarba can gurin sai su zo wata wurin su tsaya. In an tarba nan gurin kuma sai su koma wani wurin su tsaya. To shine abin yake damun mu. Ya hana ma mu je kasuwa yanzu.
To menene muhimmancin ita wannan hanya?
Eh, wannan hanya tana da muhimmanci sosai saboda kusan duk wanda ya taso daga Nijar ko Kebbi ko Sokoto ko Zamfara, idan zai je Gombe ko Bauchi ko zai je Katsina ko Kano, wannan hanya ita ce mai sauƙin bi, ita ce mai sauri wanda za su bi mutum ya je hankali kwance, kuma hanya ce mai kyau wanda gwamnati ta yi ta kuma ana amfani da ita. Kuma sannan manoma na wannan yankin nan za su ɗau duk amfanin gonar su kai kasuwannin da za su kai. Ka ji muhimmancin hanyar nan.
To yanzu da wannan matsala ta addabi hanyar, ya jama'a ke yi kenan?
To yawanci yanzu dai daga nan idan mutum yana kamar Kakumi haka, to dole sai dai ya bi ta Bakori in za ya Kano ko za ya Katsina. Wanda daga kuma Kakumin ma zuwa Bakorin wajen kilomita 50 ne. Amma kau daga Kakumin zuwa Kankara bai wuce kilomita 20, wanda da kaje za ka bi hanyar Katsina ka tafi ko ka ce Kano. To amma yanzu dole ta kama dole sai dai ka zagaya. Saboda mahimmancin wannan hanya da kuma munin abin da ake yi shine muka ga ya kamata mu kira ga hukumomin da abin ya shafa su sa mana hannu. Suna yin bakin ƙoƙarin su, amma muna son su ƙara kaimi da jami'an tsaron da su dan a taimaka mana a hidda mu daga cikin wannan kunci da muke.
Umar A. Umar Kakumi kenan, wani mutumin yankin da hanyar Kankara zuwa Sheme ta ratsa a jihar Katsina a Najeriya kenan. To yau 12 ga watan Agusta rana ce ta matasa ta duniya wadda Majalisar Ɗinkin Duniya kan ware musamman a duk shekara domin faɗakarwa game da matasa da halin da suke ciki da kuma irin ƙalubalen da suke fuskanta. Take ranar matasan ta duniya ta bana ya mayar da hankali ne ga batun samar da damarmaki ga matasa ta fuskar ilimi da sana'o'i da dai sauransu domin samar da kyakkyawan yanayin rayuwa mai ɗorewa a duniya. To albarkacin wannan rana, Rabi'atu Kabir Runka ta shirya wata tattaunawa ta musamman da wasu matasa, ga kuma yadda tattaunawar tasu ta kasance.
To yau ce ranar matasa ta duniya, kuma albarkacin wannan rana ina tare da
Sumayya Sani Abdulmumin.
Zainab Mufida Aliyu.
Da kuma Abdallah Ibrahim.
To matasa, barkanku da zuwa, kuma bari in fara da Sumayya. Shin Sumayya, me kika fahimta da wannan rana ta matasa ta duniya?
Yau ce ranar matasa, ranar mu, ranar da ya kamata a ba mu 'yanci mu faɗi abubuwan da ke ranmu, abubuwan da ke damun mu na ƙalubalen yau da gobe.
To Mufida, bari in dawo gare ki, shin ke a naki ɓangaren me kika fahimta da wannan rana ta matasa?
Wannan rana rana ne da ya kamata mu matasa mu faɗi ƙorafe-ƙorafenmu da muke da shi, mu faɗi kuma jin daɗinmu da muke da shi.
Abdallah, a naka ɓangaren me ka fahimta da wannan rana?
Eh, ni a nawa ɓangaren Wannan rana ne da ya kamata mu matasa mu fito mu nuna amfaninmu da kuma abin da za mu iya taɓukawa al'umma don samun ci gaba.
To, Sumayya, waɗanne ƙalubale kuke fuskanta a yau ku matasa, musamman ma na Najeriya?
Eh to, mu matasan Najeriya muna fuskantar ƙalubale irin na rashin aikin yi. Ba a ba mu dama mu nuna wane ne mu, abubuwan da za mu iya da abubuwan da muke da shi, irin creativity ɗinmu.
Mufida, shin ke a naki ɓangaren ya kike ganin ya kamata a yi ta ɓangaren magance matsalar ayyukan yi ga matasa?
Abin da ya kamata a yi shine gwamnati ta samo hanyoyin da matasa za su dinga samun aikin yi, ko ta gina masana'antu ko kuma kamfani ko kuma duk wani abun da zai sa matasa su samu aikin yi.
To Abdallah, a ɓangaren matasa, bayan rashin aikin yi daga ɓangaren gwamnati, ana ganin matasa kuna cewa ku sai aiki babba kuke so, sai gwamnati ta ba ku aiki. Ba ka ganin akwai wata rawa da matasa za su iya takawa, musamman ma ta ɓangaren yin ko wata sana'o'i ko da ƙananu ne?
Eh, gaskiya wani lokacin dama ne ba a ba matasa su nuna ƙwazonsu da ƙwarewa, kuma in sun zo sun nuna ɗin ma wani lokaci ba a mara musu baya. Kamar wasu misali za su je su ƙirƙira abin da zai taimaka wa al'umma, amma gwamnati saboda rashin samun kuɗi da zai taimaka wa wannan matashin ya samu ya inganta abin nashi. So gwamnati ba ta sa mishi hannu ta tallafa mishi saboda ya samu ya wadatar da wannan abin a cikin al'umma.
Mufida, akwai kamar ƙarancin ba matasa dama a ɓangaren gwamnati da mukamai. Shin kina ganin yanzu yadda gwamnati ke ba matasa dama a Najeriya kamar bai gamsar da matasa ba koko bai kai matakin da kuke so ba?
Eh, gwamnati tana ƙoƙarin ba wa matasa aikin yi, amma bai gamsar da matasa ba.
To wane tallafi ne, Sumayya, kike ganin a matsayinki na matashiya ya kamata a riƙa ba matasa a gwamnatance?
Eh, ya kamata a dinga ba mu tallafi na hannun jari, saboda idan za mu ma fara sana'a muna buƙatan gudunmawa daga gwamnati. Mu ma mu zo mu kafa kanmu da kanmu, ba sai mun jira aikin gwamnati ba, tunda aikin gwamnati wahala yake a yanzu.
Mufida, ana ganin idan an ba ma matasa dama, duk da wannan kiraye-kirayen da matasa suke yi na a ba su dama a shugabanci ne kowane ɓangare, kamar ba sa yin abin da ya kamata ko da an ba su dama. Me za ki ce kan haka?
Gaskiya abin da zan ce, matasa su dage ne su nuna cewa suna ƙaunar abin da aka ba su.
To mun gode sosai ga baki ɗayanku, Mufida da Sumayya da kuma Abdallah, mun gode sosai, Allah ya maida ku gida lafiya.
Amin amin.
Amin.
A gaida Rabi'atu Kabir Runka da bakinta. To muna kawo muku waɗannan rahotanni ne daga nan sashen Hausa na BBC. Yanzu kuma ga Muhammad Abdu da labaran wasanni.
Yau ne za a karkare wasannin dab da na kusa da na ƙarshe a gasar cin kofin duniya ta mata da ake Australia da New Zealand. Za a fafata ne tsakanin mai masaukin baki Australia da Faransa da na ke cire ni tsakanin Ingila da Colombia. A jiya ne Spaniya ta kai zagayen dab da ƙarshe bayan da ta ci Netherlands 2-1. Ita ma Sweden ta kai bantanta bayan da ta yi nasara kan Japan, ita ma 2-1 ta ci. Sai a ranar Talata za a ci gaba da zagayen dab da ƙarshe a babbar gasar ta mola ta mata ta duniya. Yau ne za a ci gaba da wasannin Premier League makon farko kaka 2023-24. Za a ke cire ne a tsakanin Arsenal da Nottingham Forest, Everton da Fulham, Sheffield United da Crystal Palace, Bournemouth da West Ham United, Brighton da Luton da na Newcastle United da Aston Villa. Ranar Lahadi wasa biyu za a buga tsakanin Brentford da Tottenham da na hamayya tsakanin Chelsea da Liverpool. Sannan Manchester United ta karɓa kuncin Wolverhampton Wanderers a Old Trafford ranar Litinin. Haka kuma yau din za mu kawo muku sharhi da bayanan gasar ta Premier League a wasa tsakanin Arsenal da Nottingham Forest. Ashirin da za mu fara tun daga 12 na rana agogon Najeriya da Niger. A jiya Manchester City mai riƙe da kofin bara ta je ta ci bolli 3-0. Ta fara kakar bana da kafar dama kenan, kuma Erling Haaland ne ya ci biyu daga ciki. Sabon dan wasan da Manchester United ta ɗauka a bana da tsada Rasmus Højlund ba zai yi wa ƙungiyar wasan Premier na farko a Old Trafford ranar Litinin ba, kamar yadda Erik ten Hag ya sanar a jiya Juma'a. Dan ƙwallon tawagar Denmark mai shekara 20 ya koma United kan fara kakanan daga Atalanta kan fam miliyan 72, kwatankwacin sama da naira biliyan 80. David Moyes ya sanar cewa Harry Maguire na Manchester United da James Ward-Prowse nasa zanta an auna koshin lafiyarsa a jiya shirin da suke na koma West Ham United. Rahotannin da wasu jaridun Birtaniya suka wallafa a makon nan na cewar West Ham ta amince za ta sai 'yan wasan biyu kan fam miliyan 60, kwatankwacin sama da naira biliyan 66. Ita kuwa Bayern Munich na dab da auna koshin lafiyar Harry Kane bayan da Tottenham ta bashi izinin zuwa Jamus a shirin da yake na koma buga Bundesliga.
Thomas Tuchel ya ce suna ta aiki tukuru don kammala cinikin ɗan wasan, bayan da Tottenham ta amince da farashin fam miliyan 86, daidai da sama da naira biliyan 95. Kocin Tottenham Ange Postecoglou ya ce tuni ya fara shirya 'yan wasan nasa don tunkara kakar bana ba tare da Kane ba.
My understanding is that it's progressed to the
Abin da na fahimta shine an kai cewar ciniki zai tabbata, amma labarin da nake da shi kenan a wannan lokacin. Tuni kuma muka fara shirye-shirye ba tare da Kane ba. Yau ne za a ci gaba da gasar La Liga ta bana. Wasa uku za a buga a yau Asabar ɗin nan tsakanin Real Sociedad da Girona, Las Palmas da Real Mallorca da na Athletic Bilbao da Real Madrid. A jiya Rayo Vallecano ta je ta ci Almeria 2-1. Can a Faransa a Ligue 1 za a kece reni ne tsakanin Olympique Marseille da Rennes da na Paris Saint-Germain da Lorient. Idan an jima za a buga German Cup tsakanin Bayern Munich da RB Leipzig. Idan na karkare shirin, a jiya aka gwada nauyin Anthony Joshua da Robert Helenius a shirin dambatawar da za su yi a yau Asabar a London O2 Arena. Joshua ya dan ɗara nauyi kan abokin karawar ta Helenius. Tsohon zakaran damben ajin babban nauyi David Haye ya ce ya kamata Joshua ya lashe wasan cikin salo da gwaninta.
Wherever he knocks him out is good. What he doesn't
Yana da kyau duk lokacin da ya masa bugun kwab ɗaya, amma kada ya manta maki ma zai iya raba gardama.
A gaida Muhammad Abdu. Yanzu ƙarfe 8 ne saura kwata a birnin Lagos da ke Najeriya, haka lokacin yake a Damagaram ta Jamhuriyar Nijar. Shi da saura wato 7 saura kwata ke na agogon GMT da Ghana. Aisha Sharif Babba ke gabatar muku da shirin hantsi daga nan sashen Hausa na BBC. To a cikin shirin kun ji cewa an ɗage taron da manyan hafsoshin sojin Afirka ta Yamma suka shirya yi don tattauna batun juyin mulkin Nijar. To madalla, yanzu kuma sai filinmu na lafiya zinariya.
Jama'a masu sauraro, barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin wani shirin na Lafiya Zinariya wanda ke zuwa muku daga nan BBC Hausa tare da ni Habiba Adamu. A yau shirin zai fara tattaunawa kan batun ciwon siga da kuma yadda cutar kan shafi mata masu juna biyu. Hukumar Lafiya ta Duniya WHO ta bayyana cewa kimanin mutane miliyan 422 ne ke fama da wannan cuta a faɗin duniya. Haka kuma masu fama da wannan larura sun fi yawa ne a ƙasashe masu matsakaici da kuma ƙarancin kuɗin shiga. WHO ta ƙara da cewa akalla mutane miliyan 1.600 ne ke mutuwa duk shekara a sanadiyar wannan cuta. Lamarin da ya sa ciwon ya zama ɗaya daga cikin manyan cututtuka da ke ajalin mutane a faɗin duniya. Hukumar ta kuma bayyana cewa cutar nau'i biyu ce, akwai wadda jikin mutum baya iya fitar da wani sinadari da ake kira insulin, ko kuma ko da ma yana fitarwa ɗin ƙalilan ne. Sai kuma nau'i na biyu na ciwon sugan, wato shi kuma wannan sinadarin na insulin baya wani tasiri a jiki. Kuma wannan nau'i na biyu a cewar hukumar shine wanda ya fi yawa a duniya kuma a tsakanin manya. WHO ta ce dukkanin nau'o'in ciwon siga na janyo manyan matsaloli a sassan jikin ɗan adam. Wasu daga cikin matsalolin da hukumar ta bayyana sun haɗa da makanta, inda ta ce kusan kashi 3% na makantar da ake samu a duniya suna da alaƙa da lalacewar jijiyoyin jini na cikin ido na dogon lokaci a sanadiyyar ciwon siga. Haka zalika lalacewar jijiyoyin jini da cutar ke janyowa a ƙafafuwa kan kai ga sai an yanke ƙafa. Sannan kuma idan ba a ɗauki matakan da suka dace ba ga mai juna biyun da ke fama da wannan cuta, hakan zai iya sawa ta rasa ɗan tayinta tare da samun wasu matsaloli na kiwon lafiya. Hukumar lafiyar ta ƙara da cewa samun kulawa da ta dace kuma akan kuɗaɗe masu rangwame yadda mutane za su iya biya tare da samun wannan sinadari na insulin na da matuƙar muhimmanci wajen ceton rayukan masu fama da wannan ciwo na siga. Hukumar ta ce a cikin shekaru 30 da suka wuce an samu ƙaruwa sosai na ciwon siga nau'i na biyu a dukkanin ƙasashe, yayin da kuma sannu a hankali yawan masu fama da wannan cuta da kuma yawaitar ta ke ƙaruwa a cikin gwamman shekarun da suka wuce.
An dai sanya wa'adin shekarar 2025 don dakatar da karuwar da ake samu da masu fama da wannan larura da kuma na masu matsalar teɓa a duniya. Kan wannan batu na ciwon siga, abokiyar aiki na Aisha Sharif Baffa ta zanta da wata ƙwararriyar likita da ke aiki a asibitin George Eliot da ke garin Nuneaton a Ingila. Kuma ta wayar tarho likitar ta fara da bayyana sunanta kamar haka.
Sunana Hadiza Suleiman Gaci, ni ƙwararriyar likita ce a fannin acute medicine, wanda fanni ne wanda in mutane sun zo jikin su yayi tsanani muke kula da su.
To dokta, shin a likitance ya zaki bayyana ciwon siga?
Ciwon suga matsala ce da ke nuna matsalar wani sinadari da ake kira insulin a jiki. Ko babu sinadarin shine nau'i na ɗaya na ciwon suga, ko kuma akwai sinadarin amma bai iya yin aiki yadda ya kamata. To shine na biyu na ciwon suga ɗin. Sannan kuma akwai wanda yake tashi lokacin in mace na da juna biyu, shine ake ce ma gestational diabetes, shi kuma daban yake. So shi sukari yana da amfani a jiki saboda jiki na buƙatar shi ya ba mutum ƙarfin jiki. Ita wannan sinadarin da ake kira insulin ita take taimakawa ta kai shi wannan sigan inda ya kamata. Idan sinadarin babu shi, to sai siga ya taru a jiki ya jawo matsaloli da za su iya bata ma mutum ido, ko ku sa mutum ya samu mutuwar ɓangaren jiki, ko ciwon ƙoda, ko kuma ciwon zuciya. Masu ciwon suga su kuma na farko, in za a yi ba su magani, dole ne su riƙa yin wannan allurar insulin har abada. Daga farkon da aka gano suna da wannan ciwon har ƙarshen rayuwarsu dole ne su ta allurar wannan sinadar. Shi kuma na mataki na biyu yawanci magani ne ake ba mutane. Sai dai idan control ɗin shi bai yi da kyau ba, shine sai ana iya ba su shi wannan sinadarin insulin ɗin su riƙa yin allura.
To dokta, menene alamomin wannan cuta?
Yawanci shi wannan ciwon suga ana fara gano shi ne idan za ka ga mutum yana yawan fitsari, ko bayan yawan fitsarin za ku ga yana yawan shan ruwa ko kuma yawan kishi. Wani lokaci kuma za ka ga mutum yana rama, musamman shi wannan na mataki na ɗaya na ciwon suga, za ku ga mutum ya rame. To a da yanda ake gane mutum ma na da ciwon suga, in ya yi fitsari za ka ga a ce a ƙasa sai ka ga cazuma mai ya zo yana ya kewaye fitsarin saboda sugan da ke ciki. In kuma ciwon ya ta'azzara, dan akwai wasu wanda ba a sani suna da ciwon sai abin ya ta'azzara, sai su ga ko kafa su ta fara wani dayi, ko su fara makancewa, ko sai ɓarin jikinsu ya mutu, ko kuma in sun samu matsala ta koda ko matsala ta zuciya.
To, dokta, a wane ɓangare na duniya aka fi fama da wannan cuta?
A wata ƙididdiga da aka yi a shekara 2019 ya nuna China ce duk tafi yawan masu wannan cutar, bayan ta kuma sai India, daga nan sai akwai America. Ƙasar Afirka da tafi yawan masu wannan cutar ita ce Egypt. Nigeria ba ta cikin ƙasashe 10 da suka fi fama da wannan wahala, amma masu fama da ita a Nigeria ma na ƙaruwa saboda mutane yanzu sun fi so su ci abincin Turawa haka, kuma abincin Turawa yana irin su burger da pizza, ba abinci ne da ke da lafiya sosai ba da ake so mutum ya riƙa ci da yawa.
Da kika yi maganar abinci, kaman wanne ko kuma waɗanne nau'in abinci ne ke kaman janyo wannan cuta?
So ba za a ce abinci ɗaya ba ne, amma kin san komai ana son shi a ci saisa saisa. Za a ce kada ka yawan cin abinci iri ɗaya, kuma kada ka yawan shan suga, kuma ba a son ka yawan ta cin kitse. So kaman ana so ka raba abincinka da kake ci, ka sa su abinci da ke da yanayin su shinkafa, dawa, gero, masara, ya zama kama a ce kashi 2 cikin 3 na abincin da kake ci a kowane lokaci, sai kuma kashi 1 cikin 3 ka raba tsakanin kitse da kuma irin su nama, kifi haka, wato protein kenan. So protein ɗin ya fi yawa akan kitse. Abincinmu na gargajiya yana da tasiri a jikin mutum sosai.
Musamman idan ba a surfa shi ba. So kamar shinkafa wadda ba a sarrafa ta da yawa ba, an fi son ta akan wadda ta Turawa. Ita kuma masara kamar datsa ta fi akan wadda aka je aka surfa, don ita dusar tana da muhimmanci a jiki, yadda za ta sa jiki bai tsotsi sigan da yake cikin hanji da yawa ba.
To, ya girman matsalar wannan cuta take musamman a tsakanin mata?
To, babu bambanci sosai a tsakanin maza da mata a Najeriya, amma matsalar na mata, tunda mata kawai suke da juna biyu, shi yasa wannan matsalar take iya kawo barazana a wurin mace mai juna biyu, inda zai kasance tana in ya kasance tana da diabetes ko wannan ciwon suga. Shi yasa yana da muhimmanci sosai a tabbatar da an yi controlling sugan ta kafin ta haihu, sannan kuma idan ta samu ciwon sugan lokacin da take da juna biyu, tana buƙatar kula sosai in ta yi samu wannan ciwon suga.
Kin ce controlling, kamar an riƙa yi ana aunawa kenan kafin ta haihu kenan, ana dubawa dai akai akai.
A duba, yawwa, a duba kafin ma samu juna biyun, ana son a san ko tana da shi ko ba ta da shi. Sannan kuma idan ta samu juna biyun, ana son a gwada a gani ko tana da shi ko ba ta da shi. In an ga tana da shi, tana buƙatar kula sosai daga wurin likitoci da kuma midwives. Ungozoma, eh. Ana buƙatar a riƙa kula da ita sosai, saboda in ba a kula sosai ba tana iya ɗaya ta rasa ranta, ko kuma wurin haihuwa ta haifi jariri mai girma sosai wanda yana iya kawo mata matsala.
Akwai waɗanda ke ganin irin abincin da mutane ke ci ya sa cutar ta yawa a arewacin Najeriya. Shin a wane ɓangare na ƙasar ne cutar ta fi ƙamari?
Alƙaluman da na gani da na dudduba a kan Najeriya bai nuna matsalar nan tafi a arewa ba. Ta nuna matsalar tafi a birane kamar su Lagos maybe saboda sun fi yawa, kuma ta nuna matsalar ta fi yawa a irin wuraren da suka canza yanayin abincinsu suka koma kamar abincin Turawa. Mafi yawancin birane masu al'umma da yawa kamar Lagos da Kano, matsalar da wannan ciwon suga ya fi yawa. Kuma ita barazanar ciwon suga tana samuwa ne saboda rashin motsa jiki da kuma a inda mutane suka mai da abincinsu ya canza zuwa abincin kamar Turawa. Amma a kudu da arewa kusan ɗaya ne.
To domin jin yadda ake gadon wannan cuta da yadda ciwon siga ke kama ta ƙananan yara, sai ku biyo mu cikin shirin Lafiya Zinariya na mako mai zuwa. Amma kafin sannan za ku iya zuwa shafinmu na intanet, wato bbchausa.com, ko kuma shafinmu na YouTube domin sake jin shirin na yau. Har ila yau a shafin namu na intanet za ku iya latsa shirye-shirye na musamman domin sake jin wasu batutuwan kiwon lafiyar mata da muka tattauna a baya. Kada kuma ku manta za ku iya aiko mana tambayoyinku waɗanda suka shafi kiwon lafiyar mata ta shafukanmu na sada zumunta, wato BBC Hausa Facebook ko ta Twitter ko kuma ta Instagram. To a madadin Aisha Sharif Baffa, ni Habiba Adamu da na shirya na gabatar ke cewa a huta lafiya daga nan sashen Hausa na BBC.
A gaida Habiba Adamu. Masu sauraro, za ku iya leƙawa shafinmu na bbchausa.com domin karanta labarai har ma da bidiyoyin da muka wallafa muku a wannan shafi. Daga cikin bidiyon da muka wallafa muku akwai wanda ke cewa yadda taron ECOWAS ya gudana Abuja da kuma yadda za ku shigar da ƙorafi idan WAEC ta riƙe muku jarabawa. Wasu daga cikin abubuwan da ke wannan shafi kenan, kuma ƙarshen shirin kenan wanda Buhari Muhammad Fage shirya, Daniel Ocha ya haɗa mana sauti. Aisha Sharif Baba nake cewa mu wuni lafiya daga nan sashen Hausa na BBC.